Tafiya suna tafiya, sai suka ga hand glove, safar hannu. Ko da suka duba wannan safar hannun, sai suka ganta da jini. Nan take suka ɗauko suka duba, suka gane cewa safar waɗannan na 'yan Apollo na 19, kumbu na 19 da suka mutu, da suka zo ba a sake jin ɗuriyarsu ba, safar ɗaya daga cikinsu ce. Suka ci gaba da tafiya, ɗaya daga cikinsu na dubawa haka, sai ga wata mace kwance, sai bugi jikin ɗayan ya nuna ne cewa duba wani iko Allah. Suka zo suka tarar da mace kwance wadda ita ba mai rai bace kuma ba matatta bace. Ita ba mai rai bace ko ba matatta bace. Na sa abin zai saba ma hankali a ce mutum bai da rai ko bai mutu ba. To a cikin wuta ma Allah ya faɗi la ya mutu fiya wala ya haya, ko ba su rayuwa ciki ko ba su mutuwa. Me yasa suka gano haka? Saboda da suka duba jikin matar, suka sa abin awo, sun ga zuciyarta ta tsaya ba ta tafiya, amma kuma dukkanin sauran na'urori kuma suna tabbatar da cewa tana da rai, amma kuma zuciyarta ba ta bugawa. Suka duba tsakanin goshinta nan, gashin idonta da hancinta zuwa baki, an sa wasu na'urori waɗanda ba su san ko na'urorin mi ba ne. Suka auna tsayinta, suka ga tsayinta kamar kafa 5.5 ne. Suka juya jikinta, sai suka ji kamar wasu ruwa na yawo cikin jikin, ko ba san ko ruwan menene ba. Da haka suka bugu suka faɗo bisa doron ƙasa, suna masu ai in son samu ne masu ɗauko ta a zo da ita duniya a auna a ga wace iri ce. Nan take suka sa mata suna daga cikin sunayensu. Sa'an nan suka dai 'yan bincike-binciken da suke yi game da ita, suka tabbatar da cewa babu shakka akwai wasu halittu waɗanda suka yi zama wannan duniyar tamu gabaninmu, waɗanda ba mu ba. Ina fata an fahimta. Ko kuma ya zamanto daga wata duniya suke, sun ka faɗo cikin wata, jirginsu ya faɗi, kuma jikin wannan matar ga alama ba zai kasa shekara irin 10,000 wani abu ba, ko dubu tala ko dubu kaza. Ta daɗe wannan gurin tana kwance, ita ba rayayya ba, ita ko ba matacciya ba. Sannan ga su daga su sai kansu, babu kowa cikin wata ne suke kuro. So kaga irin wannan, shin akwai wata halitta wadda ta rage ba wuce bayan dufana? Lokacin da aka yi dufana, akwai wata halitta da ta rage? To Allah yana da halittu ne daban-daban da ya halitta waɗanda shi kaɗai ya san su. Yana da taurari daban-daban, wasu halittu ya aje su cikin wasu taurari. Ko abin sani kawai, waɗanda suke a doron ƙasa ga baki ɗaya sun mutu, babu wanda ya rayu. Amma wannan bai hana ya zamanto akwai wasu halittu waɗanda Allah ya aje wani guri, domin akwai malaman kimiyyar da suka shiga cikin sararin samaniya suka ji kiran sallah. Kaga ba mutane ba ne ko? Sannan abubuwan ban mamaki da dama Allah ya gwada ma mutane cikin sararin samaniya da sauransu. Sannan akwai halittu masu sura ta ɗan adam, za ka gansu sura ta ɗan adam, amma kuma ba 'yan adam ba ne. Allah ya aje su wani wuri can. Waɗannan ba su cikin abin da Annabi Nuhu ya addu'a na a kashe alal ardi, ya ce rabbi la tazar alal ardi, tazar alal ardi, kada ka rage a bisa doron ƙasa.
Ga a bisa doron ƙasa aka ce, ba kowane guri ba. Domin alal misali, akwai abin da ake kira Apollo mission, kumbu ne waɗanda ake zuwa da su cikin sararin samaniya domin a yi bincike. An yi ta ƙoƙarin kumbuna tun Apollo 1 har 10, duka ba su yi nasara ba, sai da aka kai ga Apollo 11, wanda aka sa wani bawa Allah da ake kira Neil Armstrong. Yana daga cikin 'yan sama jannati waɗanda suka je cikin wata, suka yi tafiyar kilomita 333,000 cikin sararin samaniya har suka sauka cikin wata, suka ga yadda duniyar wata take. Ƙasa ce kamar irin wannan tamu, da duwar wasu da komai. Suka yi bincike-binciken da suka yi, suka dawo, wanda muka yi bayani cikin abin da suka gani ma sun ga wata ya taɓa tsagewa ko, wanda ya tabbatar da abin da ke cikin Alkur'ani. Bayan wuce wasu wuraren 1966 ne ko, bayan wuce wasu aka sake tura wani Apollo 1961, afuwan, 1961 aka sake tura wani Apollo, shi an Apollo na 12, shi ma yake sauka kusa da inda wannan na 11 ya sauka. Ya ga aka gama binciken da aka yi, suka dawo. Aka tura Apollo na 13, har aka kai Apollo na 17. To bayan Apollo na 17 ba a koma bayyana ma duniya sauran Apollo Apollo kumbu kumbu da an ka tura ba. Akwai na 18, akwai na 19, akwai na 20. Sai aka ce ai guzurin da kuɗi sun yi karamci, babu kuɗin ɗaukar nauyin wannan aikin na tura kumbuna cikin wata, sai aka dakatar. Inda wani daga cikin malaman kimiyya ɗan sama jannati ya ce lalle lalle shi ko yana da tabbacin cewa an tura wannan Apollo, sai dai bayanan da Apollo ya ɗauko su ne ake ɓoye ma mutanen duniya, ba a son kowa ya san waɗannan bayanan don shi ne. Bisa ga wannan ya ɗauko hotunan bidiyoyi da hotuna kuma waɗannan, ya tona asiri ya gwada ma duniya. Ya ce 'yan sama jannati, astronauts guda uku, su ne suka shiga cikin watan a Apollo na 20, watan kumbu na 20 wanda ya shiga wata wuraren shekarar 1976. Sunansu Schneider da Leonard da Rutledge, shine Williams Rutledge. Ya ce waɗannan da suka shiga Apollo nasu ya aje su, suka shiga cikin watan wajen zagaye. Suna cikin zagaye-zagaye sai suka hango wani irin ƙaton jirgi wanda ba su taɓa ganin irin shi ba. Ga jirgin cikin wata ya faɗo, daga ina ya fito ya faɗa cikin wata ba su sani ba. Sannan ya fi jiragen da muke da su duniya girma, saboda jirgin ya kai tsawon kilomita 3. Tafiyar kilomita 3 ko ba wasa ba, ko mu ce mil 2 shine tsawon tsayin jirgin. Sannan karfen da aka yi wannan jirgin wani nau'in ƙarfe ne wanda ba shi a cikin periodic table. Da haka sun ma ta yunƙurin su ɗebi ƙarfen don su zo da shi duniya, amma bai ɗebuwa saboda ƙarfi ya saba ma ƙarfen da muke da su a doron ƙasa. Suka shiga cikin wannan jirgin suka fara zagaye, can suka hango ta wuta, wani haske, sai suka ce bari su bi hasken su ga menene. Ba mamaki wannan hasken ta nan ne 'yan Apollo na 19 sun ka ɓata, domin an tura Apollo na 19 mutanen sun ɓata, ba a sayan da suka yi ba, ba su dawo ba, kuma an babu ɗuriyarsu. Suka ce kila nan suka bi suka ɓata, bari mu je mu gansu. Amma sai suka kira daga nan duniya, suka yi magana da waɗanda suke Kula da wannan tafiyar tasu, aka gargaɗe su da cewa kada su tafi, ba mamaki can ne suka mutu, su ma in sun je can ya kasance su mutu, aikin ya zamanto aikin baban giwa kenan. Suka fito cikin jirgin suna mamaki da irin ƙirar jirgin. Suka ce tabbas idan aka kwatanta ƙirar jirgin da ƙere-ƙeren da muka yi a nan, to haka ne kamar ka kwatanta ɗan nursery school da professor. Kimiyya, technology wanda ke cikin wannan ƙirar ya wuce namu. Suka kalli jikin jirgin da sauransu, suka ga jirgin ya yi dubban shekaru guri, alama wata halitta ce daga cikin halittun Allah wadda ta yi zama, wadda mu mutane ba mu san da ita ba. Da alama irin wannan halittar ce ita take da wannan jirgin. Bisa ga wannan suka ci gaba da tafiya. Suna tafiya sai suka ga hand glove, safar hannu. Ko da suka duba wannan safar hannun, sai suka ganta da jini. Nan take suka ɗauko suka duba, suka gane cewa safar waɗannan na 'yan Apollo na 19, kumbu na 19 da suka mutu, da suka zo ba a sake jin ɗuriyarsu ba, safar ɗaya daga cikinsu ce. Suka ci gaba da tafiya, ɗaya daga cikinsu na dubawa haka sai ga wata mace kwance, sai bugi jikin ɗayan ya nuna ne cewa duba wani iko Allah. Suka zo suka tarar da mace kwance wadda ita ba mai rai bace kuma ba matatta bace. Ita ba mai rai bace ko ba matatta bace. Na sa abin zai saba ma hankali a ce mutum bai da rai ko bai mutu ba. To a cikin wuta ma Allah ya faɗi la ya mutu fiya wala ya haya, ko ba su rayuwa ciki ko ba su mutuwa. Me yasa suka gano haka? Saboda da suka duba jikin matar, suka sa abin awo, sun ga zuciyarta ta tsaya ba ta tafiya, amma kuma dukkanin sauran na'urori kuma suna tabbatar da cewa tana da rai, amma kuma zuciyarta ba ta bugawa. Suka duba tsakanin goshinta nan, gashin idonta da hancinta zuwa baki, an sa wasu na'urori waɗanda ba su san ko na'urorin mi ba ne. Suka auna tsayinta, suka ga tsayinta kamar kafa 5.5 ne. Suka juya jikinta, sai suka ji kamar wasu ruwa na yawo cikin jikin, ko ba san ko ruwan menene ba. Da haka suka bugu suka faɗo bisa doron ƙasa, suna masu ai in son samu ne masu ɗauko ta a zo da ita duniya a auna a ga wace iri ce. Nan take suka sa mata suna daga cikin sunayensu. Sa'an nan suka dai 'yan bincike-binciken da suke yi game da ita, suka tabbatar da cewa babu shakka akwai wasu halittu waɗanda suka yi zama wannan duniyar tamu gabaninmu, waɗanda ba mu ba. Ina fata an fahimta. Ko kuma ya zamanta daga wata duniya suke, sun ka faɗo cikin wata, jirginsu ya faɗi, kuma jikin wannan matar ga alama ba zai kasa shekara irin 10,000 wani abu ba, ko dubu tala ko dubu kaza. Ta daɗe wannan gurin tana kwance, ita ba rayayya ba, ita ko ba matacciya ba. Sannan ga su daga su sai kansu, babu kowa, cikin wata ne suke kuro. So kaga irin wannan yana nuna maka Allah na da halittu daban-daban waɗanda kullum ba za ka bar bincike ba, ko ba za ka daina ganin wata halitta wadda baka sani ba. Allah madaukakin sarki na cewa wal khayla wal bigala wal hamira
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ce wal khaila, kuma doki, wal bigala, da alfadari, wal hamira, da jaki, litarkabuha, ay khalaqa Allahu al khayla wal bigala wal hamira litarkabuha. Allah ya halicce su na domin ku hawa, zinatan, kuma ku yi kawa. Wa ya khluqu ma la ta'lamun, kuma yana halittar abin da ba ku sani ba. Don haka Allah ya halicci halittu ga sunan birjik. Wala ya'lamu junuda rabbika.
وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Don haka Allah yana da rundunoni daban-daban, wanda in mun koma ma cikin Suratul Bakara za mu ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa wa mala'iku: inni ja'ilun fil ardi khalifa.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Kaga annan tun gabanin Allah ya halicci Annabi Adam mala'iku na raye ko? Da aka ya faɗa musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ne mai sanya khalifa ne a doron ƙasa. Da ƙa'idar khalifa kuma zai maye ma wani ne wanda ya riga shi. Wasu malamai suka ce akwai halittar da ta riga mu zama a doron ƙasa, ita ce za mu maye ma. Suka ce ƙarin ma abin da ke nuna wannan, ai tambayar da mala'iku suka yi: ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, za ka sanya wanda yake barna a cikin ƙasa kuma yana zubar da jini ne? Suka ce in wani bai zauni ƙasa ya zubar da jini ne ya yi fasadi ba, ya za su yi su san da haka? Ba haka malaman da ke da wannan ra'ayin suka ce akwai halittun da suka riga mu zama bisa doron ƙasa. Ba mamaki kila cikinsu ne suka hango wannan matar wadda suka sa ma suna Mami Kalisa, haka suka sa mata suna. Ba mamaki su ne ɗaya daga cikinsu ne Allah ya rage jikinta ta kawo har yau. Haka zalika akwai asari daga Abdullahi bin Abbas wanda malamai daban-daban sun zo da shi, kana ya samun shi a tafsirin Ibn Kathir. Idan asarin ya inganta, Abdullahi dan Abbas yana cewa waɗanda suka fara zama bisa doron ƙasa gabaninmu, ya ce aljanu ne, suka riƙa fasadi, suna kashe juna, suna ɓarna a doron ƙasa. Sai Allah ya sa runduna ƙarƙashin jagorancin Iblis, aka yaƙe su, aka je aka halaka su, aka kora su suka koma ƙarƙashin duwar wasu da kuma cikin tsibirai waɗanda suke cikin ruwa, island island, can suka koma da zama. Sannan daga baya sai Allah ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai suka yi kiyasi, to ai waɗancan da aka sanya doron ƙasa ɓarna suka yi, to menene hikimar kuma a sake kawo wasu? Ina fatar an fahimci wannan. Don haka akwai halittu da dama. Haka zalika ma game da waɗannan Yajuji da Majuji, akwai waɗanda ke maganar ai ba Yajuji da Majuji, domin idan akwai su ai duniya ga baki ɗaya an yi bincikenta, an gano komi nata, ba a ga inda suke ba. A wannan karnin babu wani guri inda ba a sani ba a cikin duniya. Muka ba su amsa da cewa haka dai aka faɗa muku. Har gobe akwai inda ba a sani ba, kuma har gobe akwai gaskiyar da ake ɓoye ma duniya, ake ɓoye ma mutane game da duniyar da suke rayuwa a cikinta. Akwai wani bahagon guri wanda ake kira Antarctica.
Wanda shine mafi zama kudu a duniya. Idan ka tafi kudu sai ka kai ƙarshen kudu, kai ta tafiya kudu har sai ka kudu, ka kai ƙarshen kudu kenan, geographic South Pole. Idan ka ce duka area da take kewaye da wannan gurin, wanda farfajiya ce wadda ta kai faɗin kilomita square miliyan 14, kamar girman Najeriya guda 15 haka. Ƙasa ce wadda ta kai girman Najeriya, irin Najeriya guda 15, wuraren 14 miliyan kilomita square, wanda wurin sanyi ke gare shi, cike ke da kankara. In ka tuƙe geographic South Pole, za ka cimma gurin da gabaki ɗaya wata 6 ake da rana ba dare, wata 6 da dare ba rana. Sannan guri ne wanda mutane ba su cika zama ba, ya zama wani ɓoyayyen guri, isolated place ga duniya. Hukumomin Turai sun hana jirgi ya ratsa wannan guri. Idan ka je, an aje sojoji, an hana ka ka bincike guri. Ina fata an fahimta. Ba a bincike ko ba a yawo, akwai daidai inda ake barin ka tsaya. Akwai asirrai da dama wannan gurin waɗanda ba mu sani ba. Akwai wani matukin jirgin sama na ƙasar Rasha wanda ce ya hango kamar wata ƙofa manne ga ƙasa, wadda idan an buɗe ta za a shiga wani birni a wannan gurin. To amma kuma ne doka ta hana, ba a taɓawa. Hasali ma mutanen da ke gurin mutane ne kalilan, ba su wuce mutum 600,000 ba. Ƙasar da ta yi girman Najeriya guda 15, amma mutanen da ke ciki ba su wuce mutum dubu da 'yan kai ba, 1,106. Mutum 1,106 su ne suke 'yan asali, su ne suke zaune a guri. Sannan su ma in lokacin hunturu ya yi, sadda temperature ke komawa minus 92 degree Celsius a wurin, watsiya suke yi. Abinda ke rage ya bai wuce mutum 200 ba. Malaman kimiyya ne dare da rana suna ta bincike a wurin. To binciken ne ake ta yi kuma an ki faɗa ma duniya me aka gano? Sannan akwai pyramid pyramid wannan gurin, ba a ɗauka hotonsu a gwada ma duniya. Sa'annan akwai sojoji birjik wurin. Ya gwamnatocin Turai za su riƙa kashe kuɗi ga tsaron wurin da ba kowa? Don me aka hana ma jirage su riƙa zagayawa guri? Aka sa restriction. So akwai sirri a wurin wanda ake ɓoye ma duniya. Ba mamaki suna da ilimin, ba mamaki Yajuju da Majuju na wurin. Haka mai faɗa mana an bincike duniya, wannan labari ne kuma. In mun zo wajen faɗaɗa bayani kan Yajuju da Majuju ɗin, za mu faɗaɗa, za mu zo mu yi bayanin har wannan gurin na Antarctica. Za mu shiga duniya lungunta da saƙo neman ina ne Yajuju da Majuju suke. Saboda mun san duk abin da Annabi ya faɗi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, gaskiya ne, haƙƙul yaƙini. Hasali ma mutum na farko da aka fara haihuwa a wannan gurin, 7 ga watan Januwari aka haife shi, shekarar 1978. Ana kira nai Emilio Micros. Shekara ta 1978 ko 1978 sannan ba aka haifi mutum na farko guri. Guri ne wanda ba mutane, sannan akwai yawan kankara, ga tsananin sanyi. So bisa ga wannan yake tabbatar muna Babu shakka akwai Yajuji da Ma'ajuj, kuma akwai halittun Allah da ya aje gurare daban-daban. Kuma mun ba da amsa kan tambayoyin da waɗannan mutanen suka yi. To duka Allah maɗaukakin sarki ya haɗe dukkanin waɗanda suke cikin tsatson Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam lokacin da yake cikin jirgin nan na wanda ya gina tare da horon Allah, da kuma zuri'a ce waɗanda wasu malamai ke cewa Samu, Hamu da Yafis ko, wanda babu tabbaci saboda babu abin da ya inganta ya tabbatu daga Annabi. To Annabi Nuhu da wannan zuri'ar tashi su suka ci gaba da haihuwa. To duk wanda aka haifa bayan hudowar tufana, Allah ya kire su nan ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ay ya zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ya ku zuri'ar waɗanda muka ɗauka tare da Annabi Nuh, ubudullaha wahdahu, ku bauta ma Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa kowa da shi. Innahu kana abdan shakura, domin shi Annabi Nuh ya kasance bawa mai gode ma Allah. Godiyar Allah shine bauta ma Allah, domin godiya kala uku ce: akwai godiya ta zuciya, akwai godiya ta harshe, kuma akwai godiya ta gabbai. Godiya ta zuciya, ka gamsu da abin da Allah ya baka, kuma ka gaskata shi cewa shine mahaliccin kowa, mahaliccin komi, kuma ka gaskata saƙon nan da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Sannan godiya ta baki kuma ka riƙa furtawa. Sannan godiya ta gabbai shine ka riƙa aikin na godiya. Aikin godiya shine aikin da'a, ibadar Allah shine aikin godiya. Kishe shi kuma shine kafirci ko ya zama mutum ya riƙa aikin shirka, yana haɗa Allah da wani. To kamar Allah ya game duniya ya ce mu zama bayan Allah abu ɗaya, masu bauta ma Allah, kada mu zamo masu saba ma Allah, domin kakanmu Annabi Nuh shi ka Allah yake bauta ma wahdahu la sharika la, innahu kana abdan shakura. Menene kishiyar godiya? A shukuru, butulci ko shine alkufru. Fazkuruni.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
To ai kun tuna Allah ya game ashukuru da alkufru domin ya nuna ga godiya, sannan menene kishiyarta? Shine alkufru. Fazkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni kuma in ambace ku. Washkuruni, sannan ku gode mini. Wala takfurun, kada ku butulce mini. Ku bauta min, kada ku kafirce min kenan. Da haka Annabi Nuhu da dukkanin sauran annabawa wallahi godiyar Allah suke yi, wanda in mun dawo wani sati insha Allah ta'ala, dan kila ko da hadisi ɗaya ko biyu game da godiyar Allah zan yi ɗan magana a kai. Sai mu shiga aya ta gaba wadda za mu kulla ta da wannan aya wadda muka kammala, wadda a cikin ta ne, ko kuma in ce a cikin aya zuwa 5 na gaba, za mu ji bayanin Dajjal, za mu ji bayanin Ya'juju da Ma'ajuju, za mu ji bayanai da dama. Akwai al'amura da dama waɗanda wasu mun san su, wasu ba mu san su ba, duka za mu ji su cikin wannan bayanin insha Allah ta'ala.